Mulkin kai ba son kai ne ba, ba ni ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai ba.
Kan maganar cece kucece da kace nace da ake yi a Najeriya game da wata zanga-zanga da aka ce tana gab da barkewa a farkon watan Agusta. A tunanina ya kamata gwamnatin shugaba Tinubu ta ɗau darasi daga abin da ya faru a ƙasar Kenya. Domin yan iya magana na cewa idan gemen ɗan uwanka ya kama da wuta, to ya yayyafa wa naka ruwa. Shin mai sauraro, ko ka san abin da ya faru a ƙasar Kenya? Biyo ni ka sha labari. Zanga-zanga da ta ɓarke a ƙasar Kenya bayan da shugaban ƙasar William Ruto ya bijiro da tsare-tsare na ƙara ɗirka wa 'yan ƙasar haraji. A dalilan da shi shugaban ƙasar Kenya ya bayar, ya ce ya ƙara harajin ne domin su ƙara samun kuɗaɗen shiga na ƙasar, kuma amincewar da 'yan majalisar ƙasar Kenya suka yi da dokar shine ya tunzura jama'a har suka ɗauki mataki a hannunsu yayin da aka yi mummunan tashin hankali na tsawon kwanaki a ƙasar ta Kenya. Wannan tashin hankali dai da matsin lamba da shugaban ƙasar ta Kenya ya fuskanta yasa dole a cikin gaggawa ya janye ƙudurin na dokar, saboda an ga tashin hankali na neman ya durƙusar da ƙasar ya kuma kifar da gwamnatin ta Ruto. Asalin dai wannan rikicin na ƙasar Kenya, gwamnati ce ta damu da ɗimbin bashin da ake binta da aka ce ya kai dala biliyan 80, wanda fiye da rabin kuɗaɗen shigar ƙasar na gwamnati ke tafiya akan biyan bashin. Ganin wannan ibtila'in dai ne yasa gwamnati ta bijiro da harajin jiki magayi ga 'yan ƙasar, su kuma suka ce kul ba za su yadda ba. Talakawan Kenya dai sun ga ƙarin kashi 16% na harajin VAT ya ƙara farashin biredi, sukari, man girki da duk wani kayan da ake shigowa da shi ko ake sarrafa su a ƙasar ta Kenya. Ciki kuwa har da audugan nan ta ƙunzuga da mata ke amfani da ita yayin jinin al'ada. Sai aka fara nuna rashin amincewa da wannan ƙudurin da shugaba Ruto ya bijiro da shi. Ita dai wannan zanga-zanga ta ƙasar Kenya, an ce mafi yawan waɗanda suka shige ta matasa ne zaune gari banza waɗanda ba su da aikin yi, kuma yunwa ta rarake masu cikinsu. Babu komai a cikinsu sai haushi da takaici na ɗimbin tsananin tsadar rayuwa da aka jefa su a ƙasar, wanda irin sa ne ake fuskanta a Najeriya a halin yanzu. Sai suka yi wa wannan ƙarin kuɗin harajin jiki magayi na VAT kallon tankar wata makara ce da gwamnati ta kinkimo daga makabarta yayin da suke shuri-shurin mutuwa saboda yunwa. Maimakon abin da gwamnati ya kamata yi, ta ba su abinci har su farfado. Mai sauraro, ba sai na cika ka da surutu ba. Darsan da ya kamata gwamnatin Najeriya ta ɗauka daga wannan zanga-zanga da ta faru a ƙasar Kenya shine, misali a jihar Legas da sauran wasu manyan garuruwa a ƙasar nan, mutane na ta nuna hasala da ƙufula saboda halin tsananin tsadar rayuwa, yunwa da ake fama da ita a ƙasar nan. A kullum farashin kaya, musamman na abinci da kuma na masarufi, ƙara tashin goron zabi suke yi. Ga kuma yadda rashin aikin yi ke ƙara ƙaruwa a kullum. Tuni muka ga an fara wata zanga-zanga a wasu wurare a ƙasar nan, amma dai ta lumana. To abin da ake tsoro a nan shine ƙaƙabi da hayagagar da ake kan yi za ta iya zarcewa ta kai inda ba a buƙata, wanda ba fatan hakan ake yi ba. Dama dai 'yan iya magana suka ce ina lafiyar kura balantana ta sha giya. Mai sauraro na, kar ka manta da zanga-zangar 'yan SARS wadda ta ɓarke cikin shekarar 2020 a Najeriya. Duk da an fuskanci barazana da kuma tashin hankali a lokacin, wanda har ya sa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a lokacin ta rushe jami'an 'yan sanda na musamman da ake kira SARS. To amma wannan matakin da gwamnati ta ɗauka har yanzu ya magance zaluncin da 'yan sanda ke yi a ƙasar nan? Bai magance ba, domin har yanzu ba su daina yi wa jama'a cin kashin da suke yi musu ba. Su kuma SARS ɗin da aka rushe an mai da su cikin gama garin 'yan sanda, suna ci gaba da gallazawa jama'a. Amma hangata ko a tunanina, maimakon matasa su haifar da tarzoma, kamata ya yi su tashi tsaye su shiga siyasa dumu-dumu, su shiga jam'iyyu inda suka san za su yi nasara, wanda hakan ne zai ba su ikon kawo nagartaccen tsarin demokuraɗiyya. Shi kuwa mai gayya mai aiki, shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, kada ya bari ya fada ko ya jefa kansa cikin irin tarkon da ya kama Ruto, wato shugaban ƙasar Kenya, ya gaggauta buɗe kafofin tattaunawa, kada ya toshe kunninsa daga jin muryoyin masu adawa da shi, ya saurari ra'ayin kowa. Sauye-sauyen dai da shugaba Tinubu bijiro da su tun daga farkon cire tallafin man fetur da sauran tsauraran matakai waɗanda suka haifar da tsananin Tsadar rayuwa da masifa duk suna nuna cewa tankar wata nakiya ce ya binne wa 'yan ƙasar, wadda a yanzu suke taka ta ɗaya bayan ɗaya kuma tana tashi da su. Babbar matsalar da ake fuskanta a yanzu a Najeriya dai ita ce tsadar kayan abinci, kuma har yanzu fiye da shekara ɗaya an kasa cimma matsaya kan mafi tsarin ƙarancin albashi. Bayan ƙazamar tsarin tattalin arziki da Tinubu ya bijiro da shi ko ya bullo da shi, ya karya darajar naira warwas ta faɗi. Abin da ya kamata yanzu gwamnatin nan ta yi shine ya kamata ta yi wa kanta ƙiyamun laili idan ta rage kashe kuɗaɗen gwamnati barkatai, kuma ta toshe hanyoyi da kuɗaɗen gwamnati ke zurarewa, ta kwato kuɗaɗen da ɓarayin gwamnati suka sace ba tare da tsoron mutum ba kowane ne shi. Idan dai jama'a suka ga gwamnati na ɗaukar waɗannan matakai, babu shakka za su bata amanar cewa da gaske take yi kuma tana iya ƙoƙarinta wajen fitar da su daga halin musifun da ke addabar su a halin yanzu. Waɗanda duk wannan matsalolin ana tunanin cewa gwamnati ce musabbabin jefa al'umma cikin waɗannan musibu na tsananin tsadar rayuwa. Ya ku 'yan Najeriya, tashin hankali ba naku ba ne, domin ya iya magana na faɗin cewa zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki. Don haka shawara ta rage wa mai shiga rijiya.
Fitina barci take ba ta fita, Allah wadaran mai tado ta da waɗanda suke da jawo ta, haka nan da waɗanda ka kawo ta, Allah ka gare mu da tashinta.